Assalamu alaikum jama'a. Wato yau da Dara ta ci gida. Labarin nan na gani na ce sai na karanta muku shi kuma ko dan ku bata shawara. Take cewa mijinta malami ne sosai, tace yana bada magunguna, mata sosai suke taruwa a gidansa. Tace babu irin kalan matan da ba sa zuwa masa da niyyar ya ba su taimako. Tace to yana ba su kuma ana dacewa sosai da sosai. Tace amma ni ce banda tsangwama da kyara a cikin gidansa babu abin da yake min. Tace wallahi raba ni da 'yan uwana, ya raba ni da kowa, in gaya miki. Sai abin da ya ce zan yi shi zan yi, bana iya tsallake magana sa mai kyau da mara kyau. Tace musamman ma mara kyau din. Tace ko bacci nake idan na ji gyaran muryar bawan Allah nan, tace wallahi sai na farka saboda a firgicen da nake. Tace bana iya daga kai in hada ido da shi saboda tsabar tsoron sa da nake yi. Tace kaji wannan idan ya kawo a cikin gidan nan haka zan gyara su in soya in aje mishi, amma wallahi ina mai tabbatar miki ba zan iya koda lasa sa ba sai idan ya zo ya bani. Tace sannan yana da kuɗi daidai gwargwado saboda kullun cikin sana'a sai yake, mata za su zo su kawo masa kuɗi ko kuma manyan mutane ya musu aiki su tafi. Tace amma wallahi idan ina da wata lalura sai dai in je makota su taimaka min, a haka nake rayuwa. Tace to ina cikin wannan rayuwa kwatsam gaya miki sai wata ƙawata ta zo gidana, sai ta kawo min wani magani, take cewa gashi in yi amfani da shi, maganin miyagu ne, ga yanda zan yi. Tace in gaya miki baiwa Allah nan ta bata magunguna, ta zo ta gama abin da za ta yi, ta yi amfani da magani. Ta ce to tunda ta yi amfani da magani kawai sai ta ga miji ya canja, miji ya dawo kasanta. Sai abin ya koma bata mamaki, yanzu miji ko kara ta aje mishi ba zai tsallaka ba. Sai ta kira wannan ƙawata ta, ƙawa ta zo take bata labari, ta ce ashe wajen mijina ta zo ta gaya masa cewa tana da kanwa wadda miji yake wulaƙanta ta, baya ganin girman ta, kaza kaza irin wannan abin. Shikenan sai yake ce mata to ya sunanta? Sai ta ce masa sunanta Aisha. Ta ce da ni kuma kowa da Humaira yake kira na, kowa da Humaira ya sani. Ya ce mata to sunan mijin kuma? Ta ce sunan mijin Ahmad. Ta ce shi kuma Ahmadu ake ce mishi, Malam Ahmadu ake ce masa. Ta ce gaya muku ya ɗauki magani ya bata. To tunda ya bata magani ta kawo min, ta yi amfani da magani, yanzu fa Malam Ahmadu ta ce sai abin da na ce yake yi. Ta ce wallahi duk abin da ya samu, ta ce haka zai zo ya gaya min ya bani labari, ga kuma kuɗi, sai abin da nake so. Duk wannan tsangwama da kyara da tashin hankali, ta ce babu, yanzu Malam Ahmadu ko kara na ajiye mishi wallahi bai isa ya tsallaka shi ba. Ta ce to ana cikin wannan rayuwa ina jin duniya ta yi min daɗi. Ta ce kwatsam sai na ji wa'azin wani malami cewa duk macen da ta mallake mijinta sai Allah ya saka masa, kuma ita ma sai Allah ya jarabe ta, ko dai a jarabe ta da ɗan da ita ma za ta aurar matarsa ta zo ta mallake sa irin wannan abu. Sannan kuma ta ce take jin tsoron kuma ta zo ta nemi makarin wannan maganin ya dawo ya gane daga baya ya zo ya ci. Tana jin tsoron kuma a zo a samo makarin magani a karya kuma daga baya ya gane abin da ta yi mai ya zo ya yi mata abin da ya fi na da. Shi yasa take neman shawara, shin wa'azin da malamin nan yayi ya hau kanta ne ko ku a'a? Sai ta dole sai ta nemo makarin wannan maganin ta karya a dawo a ci gaba da irin rayuwar da yayi, ko ku a'a ta ci gaba da tafiya? Na ce wannan shi ake cewa Dara ta ci gida. Don haka jama'a ku bata shawara.
Don Allah ku daure ku bata shawara, saboda wannan labarin na gasken gaske ne, a gasken gaske ya faru, kuma ba mutum ɗaya ba. Ita ɗayan ma mijin yana dukanta, yana mata waye, ya tashi ya dawo. To daga ƙarshe baya son haihuwa da ita. To da ta yi aka yi masa asiri ne ko ta ce, to daga ƙarshe kuma ya zo ta dinga haihuwa, ta samu yara da shi. To ita ma yanzu tana tunanin abin da ta yi, tana abin tana da dama. Zan zo na duba labarin na zo na karanta muku da shi da kyau, saboda ita ma yanzu ta ce tana da dama kuma tana tsoron kara da zo abin ya karye kuma ta dinga ya koma mata duka kamar da, kuma gashi baya son haihuwa, kuma yanzu ta yi mashi abubuwan da ta yi, kuma yanzu sun haihu da shi. To shine dai duka ita ma dai tana tsoro. To yanzu dai ku ba da shawara, me za ku ce? Kuma a dinga dage ana addu'a, saboda abubuwa da yawa na faruwa. Idan kana addu'a abubuwa da yawa ba zai faru da kai ba insha Allahu.